Ba abin da ka baiwa turabi yayi amfani da shi idan ka baiwa hawa'i ba zai yi ba, ko abin da ka baiwa hawa'i yayi amfani da shi idan ka baiwa ma'i ba zai yi ba, ko abin da ka baiwa ma'i idan ka baiwa nari ba zai yi ba. Haka abin yake. To shi yasa ba dan in kawai gaya maka za a yi a ce kaza na maganin kaza, kai ka ɗauka ka je kai maganin da shi, ba zai yi ba. Domin shi maganin dole sai an san, an lissafa, an san wace kamiya ne da wani irin ɗabi'a ne ya kamata ya mawani, wani ɗabi'a ne ya kamata a yi mawani. Yasa da yawa za ka ga idan ka je wajen irin malamai na hisabi, akasari sai ka suna cewa a auna tuma a gani meye ɗabi'ar mutum, in za a yi maka aiki akan kaza, meye ɗabi'ar sa kafin a bashi magani. Za a ga ana samun irin wannan, wanda wanzu irin wannan ilimin ne yayi karanci saboda kasancewar halin da mutane suke ciki. Zamani ya zo, sai ga duk wani abu mai amfani irin wanda da ana watsar da shi, ba amfani da shi. Zamani ya zo duk a bata abubuwa, amma ilimi ne mai amfani ƙwarai da gaske. Wanda misali can ɗaya da shi zan bayar, misali za a ga mutum idan mutum suna cewa idan ka zo bincike misali na aure, in za a yi bincike misali tsakanin zauji, tsakanin mutum da mutum, in za a yi aure, za a ce wani zai auri wanci, to bari mu bincika mu ga me ɗabi'ar wanda wacce da maimakon kare auren nan a zo a rabu, sai kaga ana aure ana yawan rabuwa, ko kuma aka yi aure mutum na da arziki, sai ga arzikin ya lalace, sai ga yana cewa wai ba ta fara kafa ne da ita. Duk ba muna ɗan a can fatan ba muka yi irin wannan, sai ka ji an ce wance farin kafa ne da ita, dan haka farin kafan nan ce ta sawa da ya lalace, ya arzikinsa ya lalace ko makamanta irin wannan. To wani abu ne ake so a yi dubbin ba a iya ba. Wato abun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi yake cewa in kana shu'umu fa fi salasi, in dai akwai shu'umi da ake faɗa to a cikin abu uku ne, in ji manzon Allah a hadisi yake cewa fil mar'at wal maskani wal faras. In akwai shu'umi cikin abu uku ne, a cikin mace da gida da doki, abun hawa kenan. To malamai da suka tafi fassara wannan hadisi, malamai na Ahlus sunnati wal jama'a, sai suka fassara hadisi da cewa abin da manzo Allah yake nufi da ya ce fil mar'ati, a cikin mace akwai shu'umi a cikin mace, shine a ce mutum idan ya auri mace ba za ta haihu ba, ba haihuwa a cikin ta. Suka ce rashin mace shine shu'uminta, wato shu'umin mace shine a ce ba ta haihuwa, saboda su bayan Allah ne haka suka ajiye, kar a canfa wani abu. In ka ga mace ta zama shu'umi, to rashin haihuwar ta kawai shine shu'uminta. Bayan Allah suka ce idan kuma an ce akwai shu'umi a cikin gida, kuncin gidan shine zaman sa shu'umi, in ji harin lahi kenan. Sannan kuma suka ce idan aka ce shu'umin abin hawa shine a ce rashin zuwansa yaƙi, in za a yaƙi ba zai je ba. To amma su ahalin ɗibbi da suke ba abuta bincike ne suka ce a'a, malamai magana kuma da kuma da haka take, mun yadda haka kuka yi naku tawili, amma mu a gurinmu idan aka ce, in ji malaman ɗibbi kenan, suka ce idan aka ce su umin mace shine a ce idan mutum ya aure ta ba zai arziki tare da ita ba, ya kamata a bincika a ga me dalili. Sannan suka ce idan aka ce shu'umin gida, wanda da ya shiga gidan nan yana mutuwa, shi ma shi ne dalilin shu'uminsa. Zaka ya ce doki kaza ɗan mutum na da shi zai mutu, ko gida in an ce shu'umin gida, duk wanda shi gidan nan yakan mutu, ko gidan nan akwai aljanu ko makamantan su. Su irin wanda suke bincika su a halin ɗibbi su gano su gani. To a irin wannan sai suke cewa to idan ana so a bambance ka auri mace, sai suka ce to sai a yi bincike, a yi iskadi. Akwai abin da malaman hisabi, na san malaman hisabi sun sani, akwai abin da malaman hisabi suke kiran shi al-isqad. Akan yi isqadi, wato a tara sunan adadin huruful abjadiyya, ba abtisiya ba, huruful abjadiyya na mutum mai auren da huruful abjadiyya na wacce zai aura, sai a yi wato a sa gidan bakwai, domin shi da gidan aure. In ka ce hayatun wa kasbun wal iha'u wal bunun wa sukun wal firash, baitul firash bakwai kenan gidan aure, sai kai inzaji da ita. In aka yi tafziji da shi, sai a yi a haife, a yi isqadin tara tara. In kai isqadin tara tara, sai ka saurara ka ga me zai saura. Ma'ana dole ɗayan tara ne zai saura. Sai suka ce idan tara ce ta yi saura, aka samu guda ɗaya daga cikin tara ta yi saura, ɗa'u kenan. To suka ce wannan auren in an yi nahisi ne, auren kan a kuskura a yi auren ma ba za a zauna lafiya ba, nahisi ne. Shine suke cewa fa in kana da'un fa huwa nahsun tahassala, nahisi ne kar a yi. Amma suka ce idza kana habhas, in aka samu harfan habhasu, ha wato biyar, takwas na ha ƙarami, ba biyu, Ha na ha babba biyar, za bakwai, aka samu biyar ko biyu ko bakwai ko takwas, to auren zai zama arziki da alhairi. Sai dai arzikin, akwai arzikin 'ya'ya, akwai arziki na samun kuɗi, akwai arziki na samun jama'a, akwai arziki na ga nan dai. Amma dai in dai waɗannan ne habu haka ɗayan waɗannan, to arziki ne da alheri. Amma suka ce fa in kana da'un fa huwa nasu tasla, aka samu dai incin, to na hasi ne. Amma suka ce idan kuma aka samu adaw, ma'ana ko ɗaya ko huɗu ko shida, suka ce fa huwa jam'un furqatun, aka yi auren ma sai an rabu, ba za a zauna daren ba. Shi yasa duk auren da ake rabuwa, da za ka aure a hisabance gani, sai kaga za ka ga ɗayan wannan ne, ko ɗaya ko huɗu ko shida, adawu kenan, jam'un mafurqatun. Amma suka ce fa in kana jimun ko huwa hamun wata, in aka samu jimi, in kana da wannan matar bakin ciki ba zai taɓa yayi maka ba. Su haka suke bincikawa. Kaga wancan tafsiri ne na ahlul lahi, wanda kuma tafsiri na malaman dubbu, wato malaman hisabi, domin daga hisabi ake shiga a je a samu dubbu. To da haka idan za su yi, za a ba mutum magani, sai an yi ƙoƙari an ga wannan mutum ɗabi'arsa wace iri ce, shin ɗabi'arsa hawa'i ce ko ma'i ce ko nari ce ko turabi ce? To da ga ban tafi ko da malamin da zai taliki ya zo da kan kallon malamin da zai taliki ya zo. To wato sai an duba an ga ma'i ne ko turabi ne ko nari ne ko hawa'i ne sannan a yi. To sai aka ga abin an yi abin ya ƙi yiwa, amma da za a yi kamar irin yadda muka faɗa ɗin can, ai daidai, to matuƙar aka faɗi maganin sai ga abin ya amfana, wato an samu amfanin abin. Da haka farko duk mutumin da zai sha magani to yayi ikhlasi ya sha maganin. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa game da Zamzam, yake cewa az-zamzamu lima shuriba la, Zamzam yana kasancewa ga duk abin da aka sha shi dan shi. Da haka mutum da zai ɗauki Zamzam, ruwan Zamzam ɗin nan ya sha kullum, ya sha shi alar riƙe akan karin kumallo kafin ya ci komai, amma kan ya sha ya yi ihlasi, ya ce Allah, rashin lafiya iri kaza yana damuna, Allah ka bani lafiya daga wannan cutar, to wallahi zai samu lafiya. Zamzam ɗin nan gani, domin faɗar manzo Allah ne yake cewa az-zamzamu lima shuriba la. Haka nan zuma ita ma da za a sha ta kamiya kaɗan, wato ɗan sha gwargwado kaɗan zuma, to ita ma a sa ikhlasi a cikin a sha, dan faɗar Allah ne ke cewa ya kharuju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifa'un linnas. Allah ne faɗa ce akwai waraka a cikin ta. Dan haka zuma a sha ta amma kamiya kaɗan. Misali kamar mutum ya riƙa shan zuman nan kamar cokali irin na cin abinci ƙwaya biyu, shine mil'aqatayn suke cewa, kamar cokali biyu. Kar ka ce sai ka sha giyar haka zumar haka ka koshi, a'a, mil'aqatan ka sha aƙalla mil'aqatan thalatha marra, wato mil'aqatan sau uku a rana, ka sha cokali biyu da safe na zuma mai kyau tatacciya, ba mashuba ba wanda aka cuɗanya aka haɗa da wasu abu, kar a yi wannan. A'a, wata ce a domin yanzu da yawa akan yawan samun irin wanda akan gayyara a cuccuɗa ta da wasu abubuwa. A in dai ka samu tatacciya halisa, to ka sha ta mil'aka 2 da safe, mil'aka 2, cokali 2 da rana, mil'aka 2 da daddare ka kwanta, to wannan zai ba mutum maganin cuta kowace iri ce, dan Allah bai togace ba, manzo Allah bai togace ba. Ya cewa yi kawai ya kharuju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifa'un linnas. Don haka tun da akwai waraka cikin, inji Allah, to in dai mutum na yin wannan, ya sa ihlasi farko sannan ya sa wannan, domin faɗar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. To wannan hadisi akan yi la'akari da shi a cikin irin abin da ya shafi haka. Ko me mutum sai ya sa niyya, zan ka sa zuma sai ka warke. Haka ba wato wani sinadari mai magunguna da yawa shine sinadarin calcium, wanda tura suke cewa sinadarin calcium, wanda wato muna ce da shi wato sinadari na annaura ko wato ba wani abu ne calcium, shine kanwa, kaman kanwa da muka sani. Sai dai kanwa din wato ta shafi akwai tana da nau'ukanta. Akwai nau'in kanwa wanda ake ce da shi ungurnu, akwai nau'in kanwa wanda ake ce da shi jar kanwa, akwai nau'in kanwa wanda ake ce da shi farar kanwa, akwai annaura ɗin ta asali ita kuma. To ita wannan ungurnu ɗin wanda ake da shi ungurnu, in ka je gurin masu sai da kanwa kace kana neman ungurnu, ba kanwa za su ba kanwa ba ko jar kanwa, ungurnun to yana maganin wato kumburin ciki da maganin da ƙarfafa wannan jihazul hadam da muka faɗa, wannan abun wanda yake cuɗa abinci. Duk mutumin da ya ga in ya ci abinci, abincinsa baya yawan narkewa da kyau, to wannan jihazul hadmi nasa shi ne yake da matsala.
Wato in ya sha wannan sinadari na kanwar, wato sinadari na calcium, amma yadda calcium din ya zama na shine wato ungurnu, a sha shi da shafa bacin an ci abinci, amma kuma ga irin kaifiyar da ake so a sha shi. Wato idan an samu ungurnu din, wato a riƙe ta a hannu, kar a tsoma ta a kofin a galgala irin yadda muka saba in za a sha kama sai a ga sai an galgala ta a cikin kofi, ko haka ake yi? A'a, so ake a riƙe ita kanwar a hannu, ka riƙe ta da hannu, sai ka ɗauko ruwa ko a kofi ko a wani guri, sai ka riƙa zubawa a kan ta, ruwan na ratsa ta yana shiga cikin kofin ƙasa, sai ya kai kamar kimanin rabin kofi, ƙaramin kofi ko matsakaicin kofi, ba ƙaramin ba babba ba, ya zama kamar ya wato a sha ƙaramin sa bai kai rabin sa ba, kamar sulisin matsakaicin kofi, sulisi a kasa uku a bar ɗaya. Amma ba gargala ta za ka yi a cikin ruwan ba, ka riƙe ta kawai a haka, kana tsayaye ruwan a kanta yana zuba, yana zara ta, yana shiga cikin ciki, da ya gama sai ka ɗauka ka sha. To wannan yakan taimaka wajen maganin kumburin ciki da wannan na wato jihazul hazmi din, matuƙar baya aiki, wanda za ga yau duk abin da cikin sa baya saurin wato rusa shi nan da nan da wuri. To in mutum na shan wannan yakan yi maganin sa. Haka ma shi wannan kanwa din, wato wannan ungurɗin takan yi amfani wajen idan wato idan ya zamana mutum na fama da matsaloli na ciki ko ciwon mara ko irin marasa auren nan da irin wani kan kulle musu ciki, to amma su akan so su sha shi wannan sinadari na calcium din a wato da safe ana riƙe kafin a ci komai. To in Allah ya mutum sai ya riƙa fitsarar da shi, yakan yi wannan. Sannan masu matsala shi kuma irin ta hawan jini, irin wannan cuta da ta hawan jini, kaga mutum na fama da hawan jini, to shi ma akwai sinadari na tamarin. Tamarin an san shi ko? Tura suna ce da shi a sinadari na tamarin, wanda Laraba suna ce da shi a tamrul hindi. Tamrul hindi wato kan wato tsamiya, kwaman tsamiya da muke kunun tsamiya da ita shine a tamrul hindi. To idan aka sami kaman sililin ta guda biyu, ma'ana zaranta dogo guda biyu, aka karya shi uku, wato ya zama guda shida kenan, sai a jiƙa shi a cikin ruwa da daddare. Amma a samu tsohuwa ita kawar ba tsamiyar, ka amfani da sabuwa, a samu tsohuwa a wannan amfani da ita, to a sa, to ya zama da safe mutum kullum ya ruka sha wannan sinadari na tamarin din, wato a tamrul hindi da Laraba ke kira shi, wanda da Hausa muke shi tsamiya. A dan jiƙa shi, idan aka jiƙa shi ɗin nan guda sili guda biyu aka jiƙa shi aka sa cikin ruwa ana sha, wato ana jiƙawa da daddare da safe a sha kullum, to shi ma yakan kwantar da waccan cuta ta hawan jini. In dai mutum na yin ta, insha Allah zai zama ba wato wannan hawan jini ko bai warke ba, zai masa sauƙi, ba zai riƙa tasar masa ba. In ana auna jininsa za a riƙa ganin yana sauka. Wannan na sha jarraba wasu da su da dama su yi amfani da wannan din. Akwai wata da ta sami take cewa ana auna jinin ta yakan kai 200 da wani abu, ana so a yi mata aiki amma abun ya kyamar da jarraba mata wancan, sai ga jinin yana sauka kuma an mata amfani da shi yayi. To wannan suna nan da yawa. Haka ita ma cutaccen da muka faɗa ta wato suga, ita kuma matuƙar ana amfani da gari na habbatu sauda ɗin da muke faɗa, ko mai na habbatu sauda, a sha a kwaɓa zuma da garin habbatu sauda, a sa masa mai a cikinsa, a riƙa tanda ana sa. Ma'ana yadda ake yi, a samu zuma mai kyau asali tatacciya, sai a ɗan zuba ta akan wato ɗan plate haka. In aka zuba ta a plate ɗin nan, ruwan aka zuba, sai a samu garin na habbatu sauda sai a zuba a kai, a kuma samu ɗan man habbatu sauda a zuba a kai, sai a kwaɓa, sai a riƙa tanda a haka sau uku a rana, a sha da safe, a tanda da zuman nan da safe, a tanda da za ka ga zaƙi ne ke damun ka, amma dan me za a ce ka haɗa da zuma? In dai tatacce zuma ce mai kyau kai, to lafiya kalba komai. Sai dai matsala in baka samu tatacce zuma ba shine kuma da matsala. Dan haka lallai duk wanda zai yi irin wannan ya tabbatar da yayi amfani da zumar mai kyau. To idan aka yi wannan aka haɗa da shi, to ana sha, to zai yi maganin wannan hawan a wannan cuta ta sukari ba tare da matsala ba. To da yawa dai suna nan irin abubuwan da akan yi amfani da su akan cututtuka na wato rashin lafiya, kuma su ba da amfani kamar yadda wato muka ambata. Da haka abun farko dai a sanya ikhlasi a cikin abun. Bayan an sanya ikhlasi a cikin abun, to sannan kuma A imani, wato shine a sanya imani, yin imani shi kan sanya magani. Wato wata baiwar Allah ana ce da ita Rabi'atul Adawiyya, wata babbar waliyya ce Rabi'atul Adawiyya, muna yawan jin labarin ta, wanda ta yi zamani da ita da su wato Hassan al-Basri, a san ta ko? To wannan ita wato Rabi'atul Adawiyya, wata rana tana yin azumi da rana, sai gashi ta yi baki sun zo kawo mata ziyara daga wani guri. Da suka kawo mata ziyara daga wani wuri, ya kamata kaga bako a bashi abincin da zai ci, sannan kuma a karrama shi ko? To sai ga baki sun zo daga wani wuri, sai ta ce da Wasifa yar aikin ɗinta, ta ce Wasifa ta duba mata akwai ɗan ragowar abinci da suka rage, ya ragu ne suna da shi. Da Wasifa ta duba sai ta ga abincin nan babu komai sai gurasa ƙwaya uku ko waina guda uku. Sai ta ce, ai ranke daɗe, babu da komai sai waina guda uku, kuma ga baki an zo sun zo, da kuma ke kina azumi zaki buɗe baki, ya za a yi? Sai ta ce to shikenan. Sai ga almajiri ya yi bara, almajiri na bai ta ce ɗauko abincin nan, ki ɗauko wainan nan guda uku ki baiwa almajirin can. Sai ta ce, uwar gida, me kike cewa? Ta ce ki ɗauko ta duk ki miƙa wa almajirin. Ce ko dai ɗaya za a bashi rage biyu. Ta ce ki ɗauka duk guda uku na ki miƙa masa. To dole ta cika umarni, ta ɗauki abincin nan dukkanin su ƙwaya ta miƙa, kuma gashi ba a da wani abin da za a ci sai waɗannan. Amma saboda ikhlasi ta da imani, wa ita wani abu ta kudurce a zuciyarta, ita Rabi'atul Adawiyya. Shikenan ana haka ana haka, kwatsam can zuwa an jima kaɗan sai ga yaro ya shigo, ya kawo, wato ya kawo waina masaki guda, masaki ƙata, masaki cike da waina ko gurasa manya-manya wanda sun ninka waɗancan da aka bar ninkin ba ninki. Ya kawo, sai ce gashi in ji wancan ta ce in kawo miki ya sayyida. Sai ta ce to a ƙirƙirga su in gani guda nawa ne. Sai aka ƙirga, sai aka ga guda 10, sai aka ga guda 27, wato babu ƙwaya uku a ciki, a cikin 30. Ita kuma gashi guda uku ta baya, sai aka guda 27. Sai kenan da an ƙirga 27, ta ce kai yaro, ko dai ka rage ko ta aiko ka rage, ko ba ka ce ba su kenan ba da akwai ragowa. Kuma wai sadaka aka kawo mata, amma ta ce a koma da akwai ragowa. Yaro ya koma da ya je sai a Rabi'atul Adawiyya sai ta duba, ko ya ce ita wanda na kaiwa abin ta duba ta ce wai bai cika ba, akwai saura. Sai ta ce an kwashe duka ba ne. Ana dubawa cikin tandar da ake dafa gurasar, sai gashi ashe akwai guda uku ta makale ba a ciro su ba. Sai ta ce ashe kai ya kwashe, duba ta ciki. Ta ce je kai, sai ta guda uku. Sai ce to ga ta ce wai ga sauran. Sai ta ce yawa, yanzu kan na tabbatar da hakan abin yake. Jama'a suna zaune zuwa suka ce da ita, a to ya aka yi an kawo miki kyautar abu, amma sai da kuma ki ce wai bai cika, kuma an koma an karo mun? Ta ce ai Allah baya ƙarya, gaskiya Allah yake. Allah ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk mutumin da ya zo da abu guda ɗaya, hasana mai kyau guda ɗaya, falahu ashru amsalha, Allah zai ninka masa 10. Ni kuma na yi imani da hakan, na yi ikhlasin haka, dan me zan baiwa Allah guda uku, Allah ya bani gaira, ya bani 27 bai cika mu uku ba? Dole sai an cika sun kai 30 din. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Na ba da uku, nawa za a bani tun da 10 Allah zai ninka?
30.
30. Imanin ta ne ya saka haka. Naka imani a wajen shan magani da wajen imani karɓar magana shine mai wahala. Shi yasa kake ganin da yawa mukan yi kuskure wajen wasu abubuwan, sai mu kasa mu ga mun jarraba mu sai amfani ba magunguna. Amma matuƙar aka baka magani kai ikhlasi, ko kuma Allah ya faɗa ko manzon Allah ya faɗa, kai ikhlasi ka sha da wannan niyyar abun, to wannan abun zai maka amfani. Haka azumin, duk wani mara lafiya da ya azumi da niyyar zai samu lafiya, saboda faɗar manzon Allah su mu tasihu, ku yi azumi za ku samu lafiya, to babu shakka in yi azumin zai samu lafiya, babu shakka. Amma da mutum ya sanya shakka ko ya azumin, sai Allah ba zai ba shi lafiyar ba, saboda babu ikhlasi. Ikhlasi ne shine shugaba a cikin al'amuran, tunda annabi ne faɗa su mu tasihu, ku yi azumi za ku samu lafiya. To lalle duk wanda ya azumi zai samu lafiya a kowane irin rashin lafiya yake damun shi, hatta irin masu rashin lafiya da ake faɗa a ulcer. In dai mutum ya yi azumin khalisan liwajhillahi, ya yi sahur yadda ya kamata, ya sha ruwa yadda ya kamata, to zai samu lafiyar wannan azumi nasa, kuma insha Allahu zai yi amfani ƙwarai. Tun ɗazu ne ko yanzu?
To yanzu ne dan daga ta saura minti 15, ba zan ko tuna da to yanzu ne. To malami ya ce yanzu ne, a nan ga wasu saura 15 din. A to saboda haka, kamar yadda wato na ambata, rashin yin imani shi ne ke kawo kaga magani ba zai yi amfani ba. Akwai wani mutum da nake da shi, Malam Mahamud, ya zo wajen wani abokin mu, Malam Sula Alaramma, shi ma kwanaki ta Allah ya masa rasuwa. Ina nan aka yi wannan abu. Malam Mahmud da ya to wurinsa, muna zaune tare da shi, sai ya ce wallahi wata matsala ce ta same ni tun jiya, hankali na yake a tashe, ban san yadda zan yi ba. Sai Malam Sula Alaramma ya tambaye shi cewa menene matsalar? Sai ya ce wallahi wata mace na kashe, wata mace na kashe. Sai muka ji abin gingirin, ya aka yi kashe mata? Sai ce wallahi wata ce ta zo guri na, ta yana zama a sauransa, yana ka irin rubutu na rubutun shakarti ne da ma'an ramma ne. Sai wata malama ta zo ta ce da Allah, ta zauna gurinsa, ta kara ƙofa da kanta, ta ce wallahi wata mace aka yi mini, ta gaya, ta ce gaya masa wata mata aka yi mata kishiya, wannan kishiyar babu shakka in ni ban kashe ta ba, ita sai ta kashe ni, domin da ba haka nake ba, ka ganni da kibata, amma ta sa ni na rame na kaddame, duk wanda gani sai ya ce na rame, babu shakka in ba a kashe min ita ba to ni sai na mutu, to da ta kashe ni gwara ku ni in kashe ta. Yace haka ta gaya masa, naka dan Allah ya taimake ta ya bata abin da za ta bai wannan matar ta mutu. Sai ya ji abin gingirin shi, babu wanda ya taɓa zuwa ya ce ya kashe mutum. Ya rasa yadda zai yi, da rasa yadda zai ya ce, sai ya ce da ita, sai ya gaya mata su abubuwa masu wahala, ya ce je ki kawo min kaza da kaza da kaza da kaza masu wahala, wanda wai shi a ganin sa dan ya gara ta ta kasa nemo waɗannan abubuwan ta haƙura, domin yana ganin in ya ce da ita shi ba zai iya ba, za ta iya zuwa wajen wani wanda zai ce zai iya din, shi ba da niyya yayi haka ba. Dan haka ya ce ba da daɗewa ba, ba ai sati ba, wallahi ran nan yana sai ta ce to, ta ce da shi to malam a haɗa mun maganin kafin in zo, dan da na zo da bani in tafi da shi, dan ni na kagu ina buƙata. Sai ce to in dai kina kika zo, kina zuwa zaki samu abin zan haɗa. Ta ce to shi ke. Shiru shiru, shi ya manta ran nan kwatsam sai ga matan nan ta dawo, sai ta zo sai ta bashi abubuwan nan da duk ya ce ta kawo, gashi ta kawo, ta kawo masa, shi kuma ya mata alƙawarin zai bata abin da zai bata. Dan haka ya yi durum durum ya shiga gida, bai san me zai ɗauko mata, sai ya ga matarsa tana tankaɗa garin alkama. Da ta gama tankaɗa garin, tana cikin tankaɗa garin alkama nan, sai masa sai ɗan danko tsakin alkamar, sai ya zuba a takarda ya naɗe, sai kai ce wanda zaki sa mata ta ci a abincin Allah da za ta tafi. Sai ta yi ikhlasi. Wallahi shi ne ya ce wallahi ni ba na ba ta ba dan ta samu matan nan ta mutu. Wannan misali ina ba ku ne dan ku gane cewa ikhlasi yakan yana da amfani ƙwarai da gaske. Da haka tana zuwa an yi sati guda ta dawo ta ce ai jiya aka yi uku ɗinta, uku ɗin matar. Wato ta je ta samu matar da maganin ya ta mutu. Don haka to shi ne ya ce hankalinsa ya tashi, ya sai da zai yana ganin ya yi kisan kai. To a lokacin da ya gaya mana da ni da Malam Sulaiman Ramma, sai muka yi abin mu da ka muka ce to ai mu muna ganin ba ka da laifi tun da dai ba da niyya kai ba, ba da niyya kai wannan abun ba, don haka ba kai ka kashe ta ba, ka da laifi tun da Allah ya gani ka ba ka da laifi. To ka mun yi haka da shi ran Laraba ne, Alhamis, Juma'a, Asabar mun shigo makaranta. Lokacin mahaifinmu yana nan da ransa, ban manta ba, Malam Abdulmumin Gora, mahaifinmu Malam Abdulmumin Gora, almajirin Shehu Mai Hula. Da haka muna zaune, mun shigo makaranta, mun zauna za mu yi karatu, muna cikin karatu sai Malam Sul Allah rabba shi ma sai ya shigo. Da ya shigo sai ya rada mu a kunne, ce ka tambayi mana malam fatawan nan da muka bayar ta jiya. Dan haka sai na gaya wa shi Malam Abdulmumin Gora mahaifinmu, na ce da shi Malam Sula ne jiya wani abokinsa Malam Mamur ya kawo mana wata fatawa, kaji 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 kaji. Sai ce to kun ba da fatawa ta kuskure, yana da laifi, yadda kuka ce ba da laifi din yana laifi, shi ya kashe ta. Sai muka yi tsuru tsuru, amma sai muka nemi ƙarin bayani, to ya za a yi a ce bacin shi ba da niyyarsa ba, amma a karama kalla za a ce shi ya kashe ta? Sai ce yanzu bari in baku misali, yanzu da za a ce wannan abun da ta saka, wani ya ga sanda ta saka wannan abun ta mutu, da sai aka je aka kai karar wannan mata kotu, aka je ta saka mata wani abu ta sha ta mutu, aka kai alƙali ko aka kai wannan shari'a kotu. Da aka wannan shari'ar kotu, sai alƙalin ya ce a nemo malamin, aka nemo malamin, ya ce shi abin da ya zuba mata ba abin mutuwa ba ne, za a yadda shari'a za ta yadda In dai har ya amsa ya ce lallai na zuba mata, to al-iqraru aula min ash-shuhud. Tun da ya yi ikirarin shi ya saka ita kuma ta ihlasi, ta yadda wajen ɗabibu ta zo, ɗabibu ya bata magani. Daman shi ana so ɗabibu ya zama amintacce ga wanda yake warkarwa kullum. Don haka ya bata maganin kisa ta kashe, don haka yana da laifi. Haka Malam Dawo ya gaya mana. Don haka mun sai muka istighfari, mun ba wancan malami fatawa mara kyau. To wannan a nan wato muhallin shahid da nake so ba shine yin wato ikhlasi a cikin shan magani wanda Allah ya faɗa ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ko wani mutum daban ya baka, yakan taka rawa mai ƙarfi wajen amfanin yin maganin. Da haka da zarar an ji amfanin kaza ma kaza na amfani, to ka nemi shawarar adibabu, likitocin wanda suka san sirrin wannan abu, su baka amfaninsa da yadda ya kamata a yi da kansa. To in ka yi, insha Allah, kuma ka sanya ikhlasi a cikin, to wannan abun zai taimaka kuma za a samu nasara, ya yi maka amfani yadda ake so 100%. Don haka Allah tabaraka ta'ala baya canzawa har sai mutane sun canza. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza mutane sai su idan mutane su ne suka canza abin da yake kawo kan nasu. Na haka azumi, kamar yadda muka ambata, abu ne mai inganci game da lafiya, saboda wancan hadisi na faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, "Sumu tasihhu", ku yi azumi ka samu lafiya. Da kuma wannan magana ta biyu ta cewa inna shaytana yajri fi jismi ibni adama majarad dami fa dayiqu alaihi majariyahu bis sawm, a wata ruwaya kuma bil ju'i wal atash. Da kuma waccan magana ta kame aure da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ma'ashar shababi man istada'a minkum al ba'ata falyatazawwaj wa man lam yastati fa alaihi bisawmi fa innahu lahu wuja'un. Sun isa ka gano lalle azumi yana maganin dukkan cututtuka na nafsu da na jismu da na uro da na ko menene. In dai cuta ce, azumi na maganinta. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hakan, kuma dole hakan zai zama, ba za manzo Allah ba zai yi abu faɗa abin da ba haka ba, domin ma yantiqu anil hawa, haka Allah ya bishi da shi, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Dan haka duk wato mutumin da yayi imani da haka kuma ya zan ya ɗauki azumi a matsayin wannan, to tun daga yau da aka fara azumi ya jarraba ya gani, ya ruka yin azumi da ikhlasi da niyyar Allah ya bashi lafiya take da masa kowace iri ce, to in Allah ta Allah zai masa maganin wannan cuta tashi. Kuma duk abin da muka faɗa na magani kamar irin su zuma, su muhabbatu sauda ɗin nan, annabi ya faɗa alhabbatu sauda dawa'un li kulli da'in. Kwayar habbatu sauda ɗin nan tana maganin duk kowace cuta. To lalle duk mutumin da ya jarraba, amma dai abin ayi da kamiya da ikhlasi, ayi da gwargwado da kuma ikhlasi, zuma ma ayi da kamiya da ikhlasi, to insha Allah aka yi waɗannan za a ga amfanin su, kuma za su ba da fa'ida, za su fa'idantar. Da wannan nake cewa waɗanda suka shirya su yi wannan majalisi mai albarka, wato gidauniya ta Abdullahi mai masallaci, Allah ya ƙara haɓaka ita wannan gidauniya, Allah ya sare musu, Allah ya ƙara haɓaka su, su riƙa gudanar da irin wannan ayyuka na alkhairi. Sannan su ma waɗannan 'yan kwamiti masu shirya wannan maulidi, ga su Alhaji Baba da ɗan uwansa wato Alhaji Kabiru da sauran masu taimaka musu game da gudanar da wannan abu, su ma Allah saka musu alkhairi. Allah kuma su ma ya shirya bayan su, ya gyara musu bayan su ma bayan su, kada su gajiya akan irin wannan ayyuka da suke na alkhairi. Allah ya taimaka. Sannan shi kuma wanda yake ɗaukan gudanar da gabatar da wannan shiri, a yaɗa shi kawai ya alkhairi, Allah ya biya masa bukatunsa na duniya da lahira. Shi kuma wanda ya kafa wannan markazi, wato foundation na ita ta wannan cibiya ta Abdullahi Masallaci, da kuma wato wannan zawiya, wato maulanmu a Shehu Ubaringim, Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya ƙara masa karama ta barzahu, Allah wato ya biya shi sakamakon ninkin ba ninkin da nake, domin sadaka ne jariya wannan yayi. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, yana cewa idza mata ibnu adama in qata amaluhu illa min salasin: sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu. Wannan bawan Allah duk ya kafa waɗannan, Allah ya tabbata masa alkhairi, Allah ya bashi alkhairin wannan sadakoki jariyai da ya kafa su. Su kuma su liman da suke ci gaba da ɗawainiya a wannan masallaci, su ma Allah saka musu alkhairi, Allah ya biya su, Allah ya tallafe su, Allah kuma wato ya wato gyara musu bayan su, kuma Allah ya bar musu baya mai albarka da jahi sayyidina Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da wannan yan kalmomi nake cewa aqulu qawli haza wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai dai ban sani ko da yan tambayoyi ɗaya ko biyu ko ba ta sara kafin wato in miƙa abin magana. Amfani da sinadari na tamarin wanda suke ce da shi sinadarin tamarin tura suke cewa ko wato wanda Laraba suna ce da shi a tamrul hindi, tsamiya ke na wanda muke faɗa da Hausa. Ita ana so in za a yi maganin irin wancan da na gaya ma tana maganin hawan jini, shi kake magana ko? To a wato a same ta kamar wato tsincen ta cikakkiyar ta doguwar ta ƙwaya biyu, amma wato a samu tsohuwa ba sabuwa ba, domin akwai sabuwa akwai tsohuwa tsamiya. In ka je wajen masu yawa za ka ji sun ce a baka sabuwa ko tsohuwa. To a samu tsohuwar tsaftatacciya mai kyau, to sai a karya ta kamar guda kari uku, wato kaga za ta zama shida, ƙwaya uku ce kowace ɗaya ka karya ta biyu za ta zama guda shida kenan. To sai a jiƙa ta da ruwa da safe, ruwa mai kyau da safe, a jiƙa ta da ruwa mai kyau kamar wato ruwan da zai baka rabin kofi matsakaici haka, ka jiƙa ta jiƙa kan safe. To da safe in ka jiƙa ta kan safe, in ka tashi sai a cakuɗa ta, a cakuɗa ta, inda hali ma a sa cokali ko ludayi a dama ta ta damaru ta zanta damu da kyau, sai a sa rariya a tace ta, sai a shanye ruwan. To haka ake mata. To insha Allah inda aka yi haka to yakan kwantar da hawan jini, za a samu lafiyar hawan jini insha Allah. Eh, Allah samu dace. Na.